Bismillahirrahmanirrahim. A yanda Abdulaziz ke bauta ma al'umma da hidimarsa, sai ka ɗauka bai ma san ciwon dukiyarsa ba, ko kuma a banza ya same ta ba da gumansa ya tara ba. Abubuwa yake na bajinta ko tunanin kuɗin za su iya ƙarewa baya yi, kafin ka ce kwabo sunansa ya zauna dam a bakin mutane. Ko yaro ƙarami ka ambata ma sunan Alhaji Abdulaziz Safita da gudu zai amsa maka har ma ya maka sharhi gwargwadon fahimtarsa. Rayuwa ta ci gaba da shurawa yayin da wasu daga cikin jama'a suka fara kafa dandalin kiranye ga Alhaji Abdulaziz zuwa ga siyasa. Duk da yana jin su kuma yana ganin su, sai ya mai da kansa makaho kuma kurma akan batun, don shi sam siyasa ba ta cikin tsarin tafiyarsa ko burinsa. Ana cikin wannan yanayin ne ya fara ginin wasu katafaren gidajen gona guda biyu, amma a jihohi mabambanta, sai wani katafaren family house da zai hada dukkan ahalinsa waje guda, kuma kowa da ɓangarensa, babu ruwanka da shiga sabgar gidan dan uwanka. Wannan aikin ne ya kauda hankalinsa ga nacin jama'a na son ganinsa cikin siyasa. Lamarin kuɗi sai mai su. Kafin ka ce wani abu gidajen gona sun kammala, haka ma gidajen matansu da yawa har ma da magidanta sun samu aikin yi a ciki. Abubuwan alkhairi har sun fara fitowa ta gidan. Sannan kuma sun koma sabon gidansu, shi da duk sauran yan uwansa da iyalansu. Mama Maryam ce kawai take tun da dai aure take yi, sai Alhaji Abdulaziz ya sayi gida kusa da su, su ma suka koma. Duk yanda Alhaji Abdulaziz ya so zamewa siyasa, lamarin ya faskara, dan kuwa sosai ake masa bibiko da naci har ta hannun aminan mahaifinsu da Mama Maryam kanta da mijinta. Rana ɗaya suka ware wajen ritsa shi dan gangami aka yi masa na musamman tare da manyan mutane da zuciyarsa ke jin kunyar bijirema ba da son ransa ba. Dole dole ya amsa da addu'ar Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Kowa ya amsa da murna da farin ciki tare da masa addu'o'i na musamman wajen bashi nasarar jagorancin al'umma cikin sauƙi. Kyawawan halayyansa ne ya sa shi kasancewa mai kishin jama'arsa, har su ma suke ji a ransu za su iya sakar masa ragamar rayuwarsu ya mulka. Babu ɓata lokaci rana tsaka ya afka siyasa bisa jagorancin abokai da matsawar mutanen gari da suke ganin ya cancanci zama jagoran nasu. Ko da ya tuntuɓi yan uwansa sai suka bashi goyon baya, don duk ya riga ya gama siya zukatansu. Zuwa yanzu ƙaunar ta haƙiƙa suke masa da bashi kulawa wajen jan sa jikinsu. Kowa ya san zuciya da son mai kyautata mata, dama kuma suna cikin waɗanda aka kama kafa da su har ya amince da batun. Mama Maryam ma sai ta bashi goyon baya sosai tare da bin sa da addu'ar alkhairi, sai dai san Bilkisu abin bai kwanta a ranta ba, amma babu yanda ta iya, ta ba ayarin yan bin sa da addu'a tunda ta ga kowa ya bashi goyon baya, bai kamata ita ta zama yar ware ba a cikin su. Shekarar da Abdulaziz ya shiga siyasa, a shekarar Bilkisu ta sake samun ciki a bazata. Ai farin ciki da wannan ahali suka tsinci kansu bashi da kwatankwaci sam. Bilkisu tana ta rainon cikin ta hankali kwance, ga kulawa tana samun ga kowa. Watan tara cif da wasu kwanaki ta haifi ɗanta namiji sarkaɗe da inda ranar suna ya ci sunansa Jawad. Jawad ya tashi cikin kulawar dangi da mahaifa, gashi yaro abin son kowa a zuciya. Nan da nan ya fara wayo, gashi da jikin girma masha Allah. Shekararsa 1.5 Bilkisu ta yaye sa dan yana tafiyarsa ko ina, ga haƙora da ras a baki, sai dai kuma fa baya magana. Don har Jawad ya kai shekara 2 da wasu watanni baya magana, baya ma yunƙurin yin ta. Akan yasa kowa yake ɗauka ko bebe ne, don sun tabbatar yana ji da kunnensa, tunda idan aka yi masa magana yana fahimta. Bakinsa ne dai baya furtawa. Tun ma Bilkisu na damuwa har ta daina, ta mai da komai hannun Allah. Don ko da Alhaji Abdulaziz ya ce zai kai su asibiti, ita ce ta hana, a cewar ta a jira a ga zuwa wani lokaci dai. Domin farin cikin ta ne kawai ya so barin zancen, sai dai kuma daga baya sai ya kasa hakan. Dan abin na damunsa. Ga dai Jawad da wayo har ma na tsiya, amma yaro bai da maraba da dutse a fannin faɗin albarkacin baki. Kuma zama yi ya lallaba Bilkisu akan kai Jawad ɗin asibiti. Da kyar ta yarda dai aka kai shi, sai gashi ko an gano yana da matsala ne a ƙasan harshensa da makoshinsa. Nan aka yi masa aiki yayi tsawon sati 3 yana jinya kafin ya warke su dawo gida. Ba a ja wani dogon lokaci ba Jawad ya fara magana, zo ku ga murna ga wannan ahali. Kowa na sake mika godiyarsa ga Ubangijin al'arshi buwayi gagar misali. Babu daɗewa da samun lafiyar Jawad, a cikin matan Alhaji Yusuf ɗaya ta rasu. Wannan rasuwa ya mugun girgiza wannan ahali sosai, musamman 'ya'yanta. Bayan wucewar komai na rasuwar, jama'a suka takura ma Alhaji Abdul akan ya fito takarar shugabancin jihar. Samki yayi, dan shi fa dama bai shiga siyasa dan ya zama shugaba ba. Ya shiga ne kawai dan ya zama jagoran da zai tsaya kan masu mulkin su tallafa talakawa kawai, amma ba dan ya mulki ba. Nan ma dai ce aka sake masa, babu yanda ya iya, sai ya amince kawai ya bi ayarin 'yan Takara. Abin zai baku mamaki idan na ce muku komai yi masa ake, duk da talakawa sun san yana da kuɗin da zai iya ma kansa komai. Haka suka tallafa da kansu suka yi komai, a cewar su ai su ne suka ce yayi, don haka su ne za su yi masa komai. Wannan lamari ya sake girgiza duniyarsa don ya rasa me yasa jama'a suke masa irin wannan makahon soyayyar. Ni ko na ce Alhaji Abdul, ai masu iya magana kan ce nagari na kowa, mugu sai mai shi. Bayan kammala duk wani hatsaniya da ruguntsumi na kamfen aka yi zaɓe, tun ma ba a yi nisa ba kowa ya fahimci Alhaji Abdul Azizu Yusuf ya bige abokin takararsa tun kan sakamako ya fito.
Tun kan sakamako ya fito mutane har sun fara shagulgula. Ana faɗa gari ya sake harmutsewa, shi Alhaji Abdulaziz ma ana faɗan ya ci kuka ya kama yi, don haka kawai ya ji zuciyarsa ta karye ya shiga share hawaye. Lokacin Jawad na jikinsa yana wasansa, sai ya tsira wa mahaifin nasa ido yana kallon, duk da bai san me ke faruwa ba. Murmushi Alhaji Abdul ya yi ganin kallon kurallar da Jawad ya masa, ya ja kumatunsa kaɗan yana faɗan, "Haba ɗan sanda, kallon fa na menene? Yau nauyi ya haye abbanka mai girman gaske, kai min addu'a Allah ya bani ikon saukewa." Duk da Jawad bai san ma'anar maganar ba, sai ya kyalkyale da dariya, shi ma yana jan kumatun abbansa kamar yadda ya masa. Murmushi Bilkisu da ke gefensa ta yi kawai idan bata san dalilin da ya sa mijin take son kiran ɗan nasu ɗaya tilo Police ba. Tun bai ma kai haka ba yake kiransa da suna J. Tun ma bata fahimta ma'anar sunan ba har dai ta tambaya ya gaya mata. Ko a lokacin bata yi masa jayayya ba, sai fatan alkhairi ya zama ra'ayin Jawad ɗin kenan idan ya girma shi ma. Tun a lokacin ya fara amsa wayoyin taya murna har ma kansa ya nemi fara ciwo. Bayan abubuwan da suka biyo baya dai a ƙarshe aka rantsar da su, Alhaji Abdul ya koma gidan gwamnati shi da iyalansa. Sai dai su Mama Maryam ba su bi su ba, sun ce za su rayu a nan gidan da ya saya musu. Harkar mulki fa ta fara gudana, inda Alhaji Abdul ya zo ma duniyar 'yan siyasa da sabon salo mai ban mamaki. Gaba ɗayan albashinsa ya saka shi a taskar gwamnati, an ware aiki na musamman za a yi matalakawa aiki da kuɗin. Sannan ya dage tsayin daka wajen gyara jiharsa ta kowanne fanni. Dandanan sunansa ya amsa kowa a ƙasar, komansa ya zama abin koyi da alfahari ga al'ummar da yake jagoranta. Ya zama zakaran gwajin dafi, sannan tauraro mai haskawa da zamaninsa. Gashi san bashi da girman kai, kowa nasa ne, babu ruwansa da wani bambancin jam'iyya ko yare. Tsakaninsa da Allah yake aikinsa cikin ƙwarewa da jagorancin Ubangiji.
Adadin shekaru na hawan farko suka cika ga duk waɗanda suke kan mulki. Maimakon Alhaji Abdulaziz ya koma, sai jama'a suka nuna shugabancin ƙasar gaba ɗaya suke buƙatar ya karɓa. Wannan lamari ya so gigita shi sosai, a fili ya nuna san ba za ta yiwu ba. Amma ina, jama'a sun tsaya kai da fata suna masa magiya da kai kukansu wajen Allah. To duk abin da Allah ya hukunta sai ya kasance, ko da bawan da abin da ya shafa baya so. Kana naka ne, Allah yana nashi, nashi ko shine gaskiya.
Allah ya kaddara sai ya zama shugaban kasa, sai gashi kuwa ya zama. Dama wanda yake kai ya gama ne gaba ɗaya. Zuwa yanzu Jawad ya girma dan shekarunsa 7 a duniya, yaro mai wayo da kyawawan ɗabi'u. Kamar yadda 'ya'yan talakawa ke makarantar gwamnati, sai ga Jawad ma a ciki, dan mahaifinsa ya ce ita shi ma yayi, amma ƙauye to ɗansa ma can zai yi babu tantama. Aiko hakan ce ta kasance, dan sai ga ɗan shugaban ƙasar a makarantar gwamnati. Abin ya burge jama'a tare da jan hankali ga sauran masu mulkin su ma, duk sai suka yi ta mai da 'ya'yansu can. A gefe kuwa Alhaji Abdul na ta sake cusa wa Jawad son aikin ɗan sanda. Cikin amincin Allah kuwa sai gashi yayi tasiri a ran yaron, dan babu sunan da yake ƙauna a ransa kamar J da abban ke kiransa da shi, ma'ana Jawad Abdulaziz Yusuf Police. Ko kayan wasan Jawad duk zaka samu suna kamanceceniya ne da kayan jami'an tsaro. Abin ya riga ya shiga yaron jini da bargo. Shekarar Alhaji Abdulaziz ɗaya akan mulki, Allah ya jarabce su da ciwon da har ya kwanta, ashe hawan jini ne. Bawan Allah kwanansa 3 kacal da wannan ciwo zuciyarsa ta buga ya bar duniya. Tashin hankali kenan wanda ba a saka maka rana. Wannan lamari har ma ban san a yadda zan misalta muku shi ba, don kuwa ƙasar ce baki ɗaya ta harmutse tare da komai na cikinta. Mutuwar shugaban ƙasa Abdulaziz ba batun iyalinsa kawai ake ba, maganar al'umma kawai ake, waɗanda suke ji ba su taɓa gamo da rashi mai taɓa zukata da ayyuka irin wannan ba. Tunda wannan rasuwa ta gudana, Bilkisu ta rasa hankalinta sam, an kasa gane kanta, hauka take tuburan wanda ya kai ga har an rufe ta a ɗaki ma. Mama Maryam tsohuwa mai tawakkali da haƙuri, baka ganin hawaye saman fuskarta sai dai na zuci kawai. Yan uwansa kam su kansu ka kalla abin tausayi ne. Lamarin yayi masifar.
Ruɗa su don Abdul mai biyayya ne a gare su tare da kyautata musu. Suka tuna irin gwagwarmayar da ya sha a rayuwarsa da bajintar da ya musu a rayuwa, sai su ji hankalinsu ya kuma ƙololuwa a tashi. Sun yi kuka har sun gode ma Ubangiji. Allah sarki Jawad, duk da dai bai da hankali da za a ce ya fahimci komai, ya ɗan yi kukansa ganin kowa ma yana yi, musamman ma halin da mahaifiyarsa take ciki na hauka. Sai dai zuwa wani lokaci kuma sai ya saki ransa, yakan dai zo ya tambayi ne Mama Maryam ina abbansa, yaushe ne zai dawo. San ba ta ɓoye masa, takan ce masa abbansa ya tafi inda ba a dawowa. Wani lokacin ya yi kuka, wani lokacin kuma ya yi zugum yana tunani kafin kuma ya saki ransa ya koma wasa cikin yara sa'o'insa. A haka aka share wasu watanni, rikon Jawad ya dawo hannun su Mama Maryam. Bilkisu kuma ana ci gaba da nema mata magani dan ba ta ma ƙasar, an kai ta asibiti. Haka rayuwar ta ci gaba da shurawa, an maido Bilkisu gida kamar ta ji sauƙi, sai kuma abu ya dawo sabo. Lokacin har Jawad ya fara yawo, yana shekara ta 14, ajin secondary JSS2. Ranar wata Juma'a sai aka waye gari Bilkisu ta bar gida, nema iya nema an shashi, amma babu ita, babu dalilinta. Lamarin ya girgiza Mama Maryam har ita ma ya zama sanadi a gare ta. Allah ya yi ma Mama Maryam rasuwa sakamakon batan Bilkisu ita ma. Wannan karan kam Jawad ya ji zafi sosai na rasuwar kakarsa da batan mamansa. Ya yi kuka har abin ba a cewa komai. Kanwar Bilkisu ta so rikon Jawad ya dawo hannunta, amma dangin mahaifinsa su ma suka ki. Sai Abba Nasir, babban yayansa Alhaji Abdul na farko a gaba ɗaya gidan, ya amshe shi ya koma hannunsa da zama. Gata sosai Jawad yake samu a wajen ahalinsa, don a ganin su lokacin da za su nuna jin daɗin kyautata musu da mahaifinsa yake kenan. Dan gata ne ta kowanne fanni, rikonsa ake tamkar yana gaban iyayensa. Kila ma idan su ne ba za su masa wani gatan ba irin haka. Kamar yadda marigayi Alhaji Abdul ya ajiye burinsa akan Jawad na zama ɗan sanda, sai Allah ya amince masa ya samu cikar burinsa ta hanyar cusa son aikin 'yan sanda a zuciyar Jawad. Sosai yake son aikin ɗan sanda. Wannan shine burinsa, mafarkinsa kuma fatansa. Lokaci kankani ya samu cikar burinsa, ko dan tsatson da ya fito da tattako irin na mahaifinsa da ba za a taɓa mantawa ba. Shekaru sun shuɗa, komai ya sauya, Jawad ya zama abin da ya fata. Ya girma ya zama babban mutum, kamalallen saurayi mai aji da tarin cikar kamala da kwarjini na hakika. Komansa na nagartattun mutane, ababen koyi da dubi. Gaba ɗaya halayyar mahaifinsa sun dawo jikinsa, sun bashi da damuwa sai ta aikinsa tare da kyautata ma jama'a. Mutum ne da bai damu da abin da bai shafe sa ba ko ba a saka shi ba, abin da ke gabansa kawai yake yi. Idan har ba kai ne ka saka shi a lamuran ka ba, zai taɓa shiga ba. Ba shi da son hayaniya, bai da girman kai, bai da wulakanci, sannan san ba miskili ba ne. Abu ɗaya ne yake yawo a jinin Jawad da ke saka jama'a danganta shi da wancan ɗabi'un na sama, shine rashin sabo. San bai san sabo ba, kana taka shi zai shata maka dogon layi. Tsautsayi ko rawar kai ya saka ka ƙetaro, to lalle kun ƙulla kenan, kuma ka ɗaura kanka a danja mai haɗarin gaske. Babu ruwansa da kai wane ne ko kuma ina ka fito, meye matsayinka a gare sa, duk ba abin kallonsa ba ne. Jarumi ne ta fannin aiki da rayuwa, sannan gagararre ne a duniyar tsagerun mutane. Idan ya balle san bai san bari ba, duk abin da ya saka a gabansa sai ya cimma manufarsa, yake yankan filin hutu. Waɗannan ɗabi'un nasa ne suka jawo masa abokan tsama ta fannoni daban-daban a cikin hukumarsu da wajen ta, har ma da tsagerun gari. Shahuda ya ce ga yayar marigayi Alhaji Abdul, wato Hajiya Humaira, tuni suna ƙasar Holland ita da mijinta, yaran su biyar, su ma mata uku maza biyu. Asalin sunan Shahuda Sabira, don sunan mahaifiyar abbansa aka saka mata, amma sai suke mata alkunyar suna Shahuda. Ita ce ya ta huɗu a gidansu, yan gata ne na hakika waɗanda suka tashi da ɗabi'un Turawa a cikin jininsu. San ba san bara ba, don ba ma a faɗa musu. Hajiya Humaira tana son Jawad, shi yasa lokuta da dama take matsa masa zuwa ƙasar Holland wajen su ya ɗan huta. To a nan fa Shahuda ta ga Jawad ta mutu a kansa tun yana basarwa dai har shi ma ya zurma, dan Shahuda kyakkyawa ce ta hakika, saboda mahaifinsu Bafin Latani ne, dan asali mai asalin madarar kyawu. Duk cikin yaran kuma Shahuda ta fi biyo sa ga jin daɗi da suke ciki, saboda inda suka taso wannan ya haɗu ya mai da Shahuda son kowa kin wanda ya rasa. Jawad yana son Shahuda, sai dai halayyan tana bashi tsoro, don kuwa dai irin yaran nan ne da babu kwaba babu harara, idan su ya buɗe daga zamar wayewa mai wahalar canja ra'ayi cikin sauƙi. Don haka sai bai wani cika sake mata fuska ba. Dama can yaran family din shakarsa suke, dan bayan gaisuwa baya ba su wata fuskar shiga huruminsa. Sai dai fa yana kyautata musu akan bukatunsu. Idan abu suke buƙata, kafin su tambayi sauran yayyansu sun nema daga wajensa, kuma in har yana da halin yi musu yakan musu daidai gwargwado. Aikin da ya kai mahaifinsu Shahuda ƙasar Holland ya kare, don haka ya tattaro su suka dawo ƙasar su ta haihuwa. Tunda suka dawo, Shahuda ta dawo nan ta fi da family house din su Jawad ta tare duk dan shi. Ba za mu ce baya kula ta ba, sake mata ne kawai baya yi. Wannan kuma ba don wulakanci yake mata haka ba, rashin sakin jiki da jama'a halinsa ne, kowa ya sani.
San haka, ita kanta sanin hakan ne yasa ta ba ta damun kanta da lamarin nasa, burinta kawai ta mallake sa matsayin mijinta. Dan ba dan Jawad ba, ba za ta taɓa dawowa zaman ƙasar ba sam. Duk abin da ya shafi Afirka ba ta mata rai yake yi. A haukarta bayan aurenta da Jawad sai ta ja ra'ayinsa su bar yankin Afirka gaba ɗayanta su koma Turai da zama. Babbar magana Shahuda. Hankalin Hajiya Humaira ya tashi ganin tunda suka dawo ƙasar Jawad ya ƙiya maganar aurensa da Shahuda kusan shekara 3, hasali ma ya fi mai da hankalinsa ga aikinsa fiye da komai. Ga Shahuda kullum cikin damunsa take akan batun Jawad. Shiryawa Hajiya Humaira ta yi ta nufi tafi da family house domin tattaunawa da 'yan uwanta akan batun auren. Dama gashi lokacin mitin ɗinsu na family ya kusa. Ko da ta kai kukanta akan zancen sai kowa ya bada goyon baya, aka kuma tuntuɓi Jawad akan maganar. Haushi abin ya ba ma Jawad matuƙa don san bai yi shirin aure wannan lokacin ba. So yi sai ya mai da Shahuda cikin hankalinta da aƙidar yankinta da addininta, amma sam an wani zo an masa tsiye cikin kulwar haushi akan zancen ya ce su yi duk yanda ya dace kawai. Wasunsu sun fahimci bai so ba, amma sai suka watsar da fushin nasa aka hau shirin biki na 'ya'yan gata, don dama babban burinsu su ga yayi aure kamar sauran yaran gidan, ko don su guje mazagin su da jama'a ke yi akan sun ki saka shi ya aure. Samkin ba mu bikin muhimmanci Jawad yi, hasali ma hankalinsa na kan aikinsa, komai sai iyayensa ke yi. Sai da Shahuda ta saka shi gaba da kuka sannan ne ya ɗan maido hankalinsa, shi ma ba duka ba. Haka dai dangi suka yi ta lallaba ta akan ta manta da lamarinsa, tunda kowa ya san halinsa, a yi auren kawai, idan ta shiga zai ba ta kulawa insha Allah. Sannan take masa ne yasa ta yarda da shawarwarinsa aka yi biki lafiya aka tashi. Sai dai a hidimar bikin mata mungun shakar bakin ciki don kin zuwa yayi taro ko guda ɗaya. Har dina ɗin da suka shirya bayan ɗaurin aure ta garari ta nunawa a gidan TV saboda tsabar haɗuwar ta san bai je ba. A ranar ma tsabar iskancin Jawad a wajen aiki ya kwana. A washe gari kuma ya ƙi yarda ya haɗu da kowa a gidan saboda tsiyar da ya tsula musu. Shahuda kuma ta ce ba za ta tare ba sai ya zo ya ba ta haƙuri. Nan ma sharewa ya kamar bai san suna yi ba. Sai da Hajiya Umma ƙanwar Mama Bilkisu mahaifiyarsa ta kira sa ta yi masa faɗa sannan ya je, maimakon ya bata haƙuri sai ma ya sake gaggasa mata magana. Ya kuma ce in ma bata tare ba bai da matsala da hakan. Da yake su kaɗai ne a ɗakin sai Shahuda ta ci kanta ta share hawaye da burin sai ta rama, amma a gidansa. Ga sauran 'yan uwa kuwa sai ta nuna masa ai ya lallashe ta ne, ita ko tana ta masa shagwaɓa. Kowa ya yarda da batunta don an tabbatar Jawad na son Shahuda. Halinsa na nuna ko in kula da abu ne yake saka shi ɓoyewa, amma yanda ma yake dan kula ta fiye da sauran yaran gidan zai tabbatar maka da yana son ta. Daga ƙarshe dai sai amarya ta tare a nan gidan sashen Alhaji Abdul mahaifin Jawad. Dama tun bayan tashin su babu wanda ya shiga sashen, yanzu kam sai Jawad ya yi masa gyara mai burgewa aka saka masa amaryarsa a nan. A farkon amarci abin nasu ɗoɗar, amma son jiki da shegen ɗaukar dala babu gammo na ɗabi'un Shahuda ne ya zamar wa auren nasu matsaloli da baibayi da suka yi ma zaman nasu kullun goro. Tun daga shi har Jawad na complain akan auren watanni 7 kacal. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.